إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kadar haɗo mu a wannan masallaci Masjidul Khairat don ci gaba da karatunmu na hadisi cikin littafinmu na Arba'una Nawawi, wanda sati da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi hadisi na farko, wanda yake mana bayani dangance da abin da ya shahi ai innamal a'mal bin niyyat. Mun yi bayani da dama abin da ya danganci niyya, mahallin niyya alqalb, ana yin niyya ne a zuci ba da furuci ba, kamar yadda darasi ya gabata. Yau bi izinihi wa bi mashi'atihi subhanahu wa ta'ala za mu shiga hadisi na biyu, wanda kamar yadda hadisi na farko ya samu suna al'amalu bin niyyat, wannan ma hadisi na biyu yana da suna shine maratibuddin. Hadisi na biyu shine unwanin shi ai maratibuddin, matakan addini, wanda hadisi ne da kamar da tsarin karatun yake zama karanta larabcin, sannan kuma mu yi tarjama, kuma mu yi sharhi da ƙarin bayani da kuma ma'anil kalimat, musamman ma'anonin kalmomi wasu ɗaiɗaiku daga cikin hadisin. عن عمر رضي الله تعالى عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد السواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبث مليا ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Yan uwa, kamar yadda hadisin yake, An yi magana Umar radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattab, wanda in mun diba hadisi na farko ma shine ne daga Umar ɗan Khattab. Shi yasa a cikin wannan ya ce an Umar radiyallahu ta'ala anhu, sai ta yi aidan kenan, shi ya hudo na farkon hadisin, sannan wannan ma shine ya hudo shi, shi yasa ya ce aidan. Yake cewa daga Umar ɗan Khattab, Allah subhanahu wataala ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa wata rana muna zamane wajen manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Yake cewa sai ga wani mutum mai tsananin farin kaya, kayan shi horare ne tas kenan, sannan kuma mai tsananin baƙin gashi, da haka kenan gashin shi ma baƙi ƙirin ne. Sannan yake cewa ba a ga wata alama ta matahiyi a tare da shi, a ce wani tahiya ce yayi har za a gane cewa ko alamar ya gaji ko alamar kura ko abin da ya kama da haka. Kenan babu wata alama da take nuna cewa tahiya yayi mai tsawo a tare da shi, babu wannan alama. Sannan kuma babu wanda ya san shi a cikinmu, kamar yadda yake cewa Umar ɗan Khattab yake cewa har sai wannan mutum ya zo wajen waye zamana kusa da annabi mai tsira da amincin Allah, kuma ya haɗa guyoyin shi da guyoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ɗora tahin hannun shi biyu akan cinyoyin shi, sannan sai ya ce, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa ka bani labari akan musulunci. Sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, musulunci shine ka shaida babu abin ma bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, manzo ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma ka da sallah, sannan ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, kuma ka yi aikin hajji in ka sami ikon zuwa. Sai cewa ya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sadaqta, kai gaskiya. Sai Umar ɗan ke cewa sai muka yi mamakin shi, yana tambaya kuma yana gaskata abin da ake gaya mushi. Ai shi mai tambaya in zai tambaya abu yana jira ne a bashi ba tare da ya sani ba. To amma wanda ya tambaye ka abu sai ka bashi amsa cewa kuma kai gaskiya ko ce gaskiya ne, to kenan shi ma ya san me, ya san wannan abin kenan da yake tambaya. Da haka yake cewa sai cewa yayi, sai suka ce muna mamakin shi, yana tambaya sannan kuma yana mi, yana gaskata abin da ake gaya mushi na amsar da ake bashi cikin tambaye shi. Sai ya ce to ka bani labari akan imani. Can ya tambayi musulunci ko, sai ke cewa ka bani labari akan imani. Sai ma ake sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi imani shine ka ba da gaskiya da Allah subhanahu wata'ala da mala'ikun shi, sannan ka ba da gaskiya da littattafai na Allah subhanahu wata'ala, kuma ka ba da gaskiya da manzanni na Allah subhanahu wata'ala, sannan ka ba da gaskiya da ranar ƙarshe, ita ce ranar sakamako, ranar lahira kenan, kuma ka ba da gaskiya da ƙaddara wadda take mai kyau ce ƙaddara wannan ko kuma ma mara kyau ce, alkhairinta ko sharrinta, kai gaskiya ba da gaskiya da ita. Sannan sai yake cewa sai ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai gaskiya, kamar yadda ya hudi a farko akan tambaya kan musulunci. Sai ma'aiki sallallahu alaihi cewa to yake cewa to ka bani, sai cewa ya ma'aiki to ka bani labari akan mi, akan kyautatawa, ka bani labari akan kyautatawa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi shi abin da ake ce ma ihsani, kyautatawa kenan, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah subhanahu wata'ala a gabanka. Sai cewa in kai baka ganin shi kuma Allah subhanahu wata'ala, to tabbas sai Allah yana ganin ka. Ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala, ka sa akan ka ko da yaushe kake bauta ta Allah, to Allah yana ganin ka, yana tare da kai. Kenan babu wani toge a cikin ibada da zaka yi ta Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah yana ganin ka. Shine kyautatawa wannan, ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah subhanahu wataala. Sai ta fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin shi fa innahu yarak, shi yana ganin ka Allah subhanahu wataala. Sai sake cewa kai gaskiya. Sai ta to ka bani labari akan me ya saura akan lokacin tashin alkiyama.
Qala sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah yake cewa ai mai tambaye bai yi wanda ake tambaye sani ba. Kenan kaga abin da yake tambaya wannan da shi mai tambaye da wanda ake tambaya babu mai amsa. To ke bashi labarin mi tashin kiyama, lokacin tashin kiyama yake nema. Wasan lokacin tashin kiyama babu sai Allah subhanahu wataala. Da haka ma ake mai da musu cewa mai tambaye bai mai wanda ake tambaye sani ba. Da haka dai yana nihin ana nihin cewa bai san ba lokacin tashin kiyama. Sai ta to ka bani labari akan mi alamominta. Yanzu tunda ba a san lokacinta ba, kawai dai abin da aka sani menene, an ce za ta da kiyama yaushe? Ranar juma'a ko wata juma'a ce ta yau dai ta wuce dai ko da saura? A yau aka tara ta da dare yau ta wuce kenan, ba yau ba ne ko? To shi dai kenan abin da muka sani juma'a ce, wannan kiyamar juma'a ce mai zawwa ce, ko ta yau ce cikin dare, ko ta gaba ce, ko ta gaban gabanta, shi dai juma'a ce. Da haka tunda dai sai ta zo sai a yi a shirya mata ko shirya ta shine guziri na kirki dan zuwa lahira da tanadi mai girma. Sai ke cewa labari akan alamominta. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi alamominta ita wannan tashin al'iyama su ne alamomin kama ka ya ce zaka gani kuyanga za ta aihi mai uwar gijiyanta. Me ake ce ma kuyanga? Baiwa ko? Baiwa za ta aihi uwar gijiyarta. Ana nan malama sun tattauna akan ya ake ni da kuyanga ta aihi uwar gijiyarta. Wanda ya zama to ita baiwa ce an saye ta, wanda ya saye ta shi wannan shi kuma in ya aiha shi ba bawa ba ne ba, in ya aihe ta ita mice ce a wajen shi? Diya ce ko baiwa ce? Diya ce a wajen wa? Babanta ko? Amma uwata wa? To kaga yanzu ita ahi ita baiwa ce, amma ta ahiwa diya, ta ahi diya. Wasu malama suka fassara a haka, wallahu a'lam. Kenan dai shine ake magana cewa zaka ga alamomin tashin kiyama. Yanzu muka ɗauki alamomi irin muka ba da fasara irin ta wannan lokacin, zaka gani a yanzu misalin da malama suke badawa, diya suke ikon wa uwayensu. Zaka ga uwa diya su suke ikon uwayen, ga abin da baban yake so, ga abin da mama take so, shi kuma abin da yake so daban, kuma nashi za'i. Kaga yanzu waye bona a ciki? Uwayen suka bi diyan ko? To shi haka malama suke fassarawa a yanzu kenan. Uwaye sun mai da al'amarin yaran sun ba su a hannunsu, yanzu uwayen su ake juyawa maimakon su juya diya. To kaga wannan ma fassara ce da malama a wannan lokaci kuma suke fassara da irin wannan. Zaka gani so da yawa, in baka gani ba a gidanku, ka gani a makwabtanku ko a abokanka ko a lakwal ko a duka gani wasu ɗiya su suke tahiya, su suke juya uwayen. To kaga wannan ma ana ba da misalin irin wannan cewa baiwa ta yi mi ai ta ahi uwar gijiyarta. Daga cikin alamomin tashin kiyama sai ke cewa kuma zaka ga talakawa, zaga har ana zancen al'uratal ko ana zancen wanda ba su da takalma. Dukkan alamomin in kai ana waɗannan alamomin sai ka ji cewa eh wannan kawai ana nihin talaka ne, talaka makiyaya tumakai ko awaki masu makiyaya kenan. Zaga suna yin gine-gine, zaga an ce wani beni ga ta mai rihin kwano kaza, a ce nawa, ya ce ai na wane ne. In ka bincika wanan sai ka ji dan ƙauye ne. Ka gane kenan irin duka yana daga cikin alamomi ne na tashin kiyama. Zaga irin wannan alamomi, ga nan mutum kataka, ga nan a ce dan ƙauye ne, makiyayi ne, kaza kaza, ai da a da nan shi yake sai da kaza, amma to yanzu wa, yanzu ko shi yake hodi a shigo, saboda yanzu shi yake da shi. Zaga suna ta benaye, ana ta gasar beni beni, wannan ya gina beni hawa kaza, wancan ma ya gina beni hawa kaza, wannan ma ya gina beni hawa kaza. Duka wannan alamomi ne na mi. Yanzu akwai ƙarshen da babu irin wannan gine-ginen na benaye? Babu. Ma'aiki yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Duk gine-ginen zaga ana ta benaye, ana ta gasa, wancan alhaji yayi hawa biyu, ni na nawa, uku zan yi, wancan shi kuma to tunda kai uku kai, ni kuma bari in yi huɗu. Haka za a yi ta tahiya dai. Duka dai yana daga cikin mi alamomi na mi na tashin alkiyama. Daga ciki sai manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, yake tambaya, yake ce ma Umar radiyallahu anhu, tunda labarin waye yake ba da shi dama? Umar ne ko? Umar bin Khattab ne yake ba da labarin. Yake ce ma'aiki yake ce mishi, shin ya Umar ka san wane ne wannan mai tambaya? Wane ne wanda ya zo yake yin wannan tambaya? Sai Umar yake cewa ai Allah da ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam su suka yi sanin ko wane ne. Allahu wa rasuluhu a'lam, su suka yi sanin wane ne wannan.
Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah yake cewa wannan ho shine wa mala'ika Jibril ne, ya zo ne don ya koya muku, ya sanar da ku addinin. Wani addini kenan? Addinin Musulunci. Kaga muka ɗauki wannan hadisin daga farkon shi, bayanin da yake yi yana mana bayani ne saman kan abin da ya shahimi ya an zo dan a sanar da mu addinin. Wannan abubuwan da duka aka ta tambaya, waye yake tambaya kenan? Mala'ika Jibril ne yake tambayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mi? Kawai abubuwan addinin Musulunci. In mun diba a taƙaice, me aka ta tambaya? An tambaya akan shi Musulunci, an tambaya akan imani, an tambaya akan kyautatawa, an tambaya akan mi? Lokacin tashin kiyama, ko an tambaya akan mi? Alamomin tashin kiyama. Kun ga wannan duka wasu abubuwa ne wanda kai tsaye suna da alaka da addinin namu na Musulunci. Don haka daga ciki da yake cewa a farkon hadisin da yake cewa nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Umar bin Khattab yake ba da labarin cewa mun kasance muna zamne tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a fada da ake fada ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa wani mutum ya zo mai tsananin mi, aka ce horaran kaya, kayan shi horare ne tas kenan, sannan kuma gashin shi baki ne lut. Yake cewa wannan mutumin kuma da ya zo da sufa ya zo ta wa kenan? Shi mala'ika Jibril da sifar mutum ya zo. Zan mu ji a gaba mala'ika Jibril siffar shi ya take ta isiri kenan. Ya zo da siffa ne irin ta mutum. Inda ya zo da siffar shi, wasu sun tsaya ma wasu kai siffar mala'ika Jibril. Kaga sai zo da siffar shi irin siffa ta mutum, mutum kuma mi kamulin mutum, kyakkyawan mutum. An ba da labarin shiga ya zo da horaren kaya, daman shi ma hori ne, ya zo da horaren kaya, sannan ga bakin gashi kenan, ga horaren kaya a jikin shi, ga bakin gashi, zai gan shi kenan mutum ne. Sai aka ce kuma babu wata alama, babu alamar tahiya tare da shi wanda za a ce ganan ya bugu, ya yi tahiya ya gashi, ko a ce akwai alamar ta tahiya, a ce wata ƙura ce da kwai a tare da shi ta yayi tahiya mai tsawo kuma a ƙafa. Babu duka wannan alama kenan. Da ya zo ganan sibile, ya zo su mai kakal daidai yake, bai tare da ya sha wata wahala ba. Kaga da ya zo sai aka ce sai je ina yake cewa kawai ce itala alaina rajulun shadid bayadu thiyab shadidu thawad shi'r la yura alaihi asaru safar. Sai ta yi kuma hallo wala ya'rifuhu minna ahadun. A cikin wanda sahabbai na maki sallallahu alaihi wasallam suke zauna a fada, babu wanda ya taba ganin shi, babu wanda ya san shi. Tunda lokacin nan ga ɗauka garin Madina ne, ba wani kowa ya san kowa, ba wani katan gari ba ne irin wancan da za a ce a kowa ya san kowa. Suka ce babu ɗaya a cikin wa'annan sahabbai da suka san wannan mutumin wanda ya zo mai irin wannan kama. Kaga a ƙarshe ba a samu, ba san kowa ne ba, sai da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Umar cewa ai wannan wanda ka gani ya zo shine mala'ika Jibril, kuma ya zo ne dan ya koya ko ya sanar da mu me addinin. Amma da ya zo me sai aka ce fa asnada rukubataihi ila rukubataihi. Kaga sai ya dora mi guyoyin shi, ya gama da guyoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda ya zo neman labari, ya zo neman ya za a yi, kai tsaye da ya zo bai tambaya ba ya za a yi ko nemo wani wurin wani sahabi ya zauna, kai tsaye wajen wa ya zo? Ashe aike ne, kai tsaye wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kenan nan an koyar da su ne. Sai aka ce ya dora hannuwan shi nami ta hukan shi biyu na hannu a saman cinyoyin shi, bancin ya gama guyoyin shi da guyoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ke neman yanzu sai ke tuma Annabi kai tsaye sai fara tambayoyi. Sai ta kai hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi wa qala ya Muhammad. Kaga ashe kai tsaye kawai ya san wajen waye zo yake tambaye shi. Wa qala ya Muhammad, yake cewa ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ka bani labari akan addinin Musulunci. Addinin Musulunci cikin darasin mu da ya gabata cikin littafin mu na aqida mun ji me ake cewa musulunci ko menene musulunci a baya mai bayanin shi shine mi kenan. An yi bayani a baya saman kan menene wannan musuluncin. To kaga yake tambaya a bashi labari akan musulunci, kuma ake sallallahu alaihi yake gaya mushi shi ho musulunci shine.